Abu Aqil al-Ansari sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yaƙi aka tafi tare da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Abdullahi Ibn Umar da sauransu. Ana zuwa an fara yaƙi, kafin a shirya sahu a fara gwabzawa, wani kafir ya mamaye su ya kawo sara, sai ya samu Abu Aqil a cikinsa, sai ya farka masa ciki, wani ɓangaren hanjinsa ya fito waje, sai ya faɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, ka zauna kai jinyar Abu Aqil, kar ka shiga fagen daga tare da mu. Kai aikinka yanzu nurse ne, kai likita ne, ka tsaya kai jinyar Abu Aqil al-Ansari mutumin Madina. An fara yaƙi kenan, sai aka ji mai ɗaga murya na ɗaga murya, ko Bilal ko wani daga cikin sahabbai. An umurce shi ya shajja a mutanen Madina, saboda su ne abu yake bako a wurinsu. Mutanen Makka sun sha ƙuna, sun ginu, sun yi ƙwari, ko ta warware ko ta waraye, muhajiri zai hau network. To amma nan sulasu yana tsoron kar mutan Madina ya zo su samu rauni. Sai aka ɗaga murya suna cewa ya lal ansar, karratan ka yaumi badarin, karratan ka yaumi uhudin. Annabin Allah ya ce a gaya muku ga karan batta nan, aljanna ce ke kira, kamar yadda ta kira a ranar Badar. Allah ta'ala ya ce duk wanda ke filin Badar ko bai mutu bai, duk abin da ran shi ke so na gafarta mai. Kamar yadda aka yi a ranar Uhud, kun san waye Uhud? Su Hamza ne da Allah ya saukar da aya akan su, minal mu'minina rijal. To shi kuma kun ji sunan shi al-Ansar, mutumin Madina. Abdullahi bin Umar ya ce kwatsam sai na ga ya cafi hanjin shi da hannun hagu, ya ja takobi da dama ya miƙe kawai. Abdullahi dan Umar ya ce na tsorata, na riƙe shi na ce ma'azur anta ya Aba Aqil, wannan kiran bai shafe ka ba, kai Allah ya maka uzuri. Dan ya ce laysa alal a'ma haraj wala alal a'raj haraj, duka wannan ayan ta suratul Fath. Sai ce da shi la ya Ibn Umar, wane mutum ban cikin waɗannan ya Abdullahi dan Umar, kunni na ya ji kiran annabi in kwanta a nan? Ya ce dan Abdullahi dan Umar ba zai yiwu ba, kawai barni. Yana yin ƙurawa, jini da ke zuba, yana bleeding, ba zai iya ba, sai sake kifewa ya faɗi, ba zai iya ba. To shine ƙuran yaƙi ya turnuƙe jama'a. Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar kansa ya tsorata, kai wannan fuka kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hari, shi ma ana maganan rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kyala Abu Aqil ya shiga fagen dama, ya shiga shi ma aka fafata, abin da ya faru ya faru, wanda suka yi shahada suka yi shahada. Daga bisani sai Abdullahi dan Umar ya ce an fa bani gadin Abu Aqil al-Ansari, so na da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hankali na kai hari dan in tara rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya ce na koma ina ƙoƙarin gano position ɗin inda yake a lokacin da na bar shi. Ya ce da gawawwaki kwance a gefensa da yawa. Ya ce ina neman sa a cikin gawawwakin nan, ashe ransa bai gama fita ba malam. Kawai da ya ce da na isa wurin, shi ma yana kwance cikin jini, ya karkato kai da ƙyar, sai ya ganni, sai ya ce ya Ibn Umar liman al'aqiba, ya Ibn Umar liman al'aqiba, ya Ibn Umar liman al'aqiba. Ya kai Abdullahi dan Umar, suwa suka ci nasara? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam na raye kuwa? Addinin Allah ya tsaya? So uku. Yake Abdullahi dan Umar malami ne. Sai ce da shi innal aqibata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Yace Allah ya ci nasara, addininsa ya daga, ba zai bar shi ya faɗi ba. Wa li rasulihi, manzansa ma lafiya lau yana na a doron ƙasa. Walil mu'minin, mu'minai wasu sun shahada sun ci nasara, wasu suna na a raye. To shine sai haka ya naɗa yatsunsa duka, sai as-sabbaba ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A haka aka ɗauki ran shi, hannunsa yana tauhidi wa Allah. Hadha Abu Aqil al-Ansari. Kuma wallahi irin wannan karatun shi ya ba su wannan imani, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tsawon shekara 13 yana ginawa a cikin zukatansu kenan. To shi tauhidi, kadaita Allah, sanin girman Allah. Duk wanda ya san girman Allah ya gama da girman komai. Duk wanda ya samu soyayyan Allah to ba shi ba taɓewa 'yan uwa. Allah ka so mu dan tsarkin sunayenka.